Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina cewa, malam, dan Allah, menene hukuncin mutumin da ya ce ma matarsa tana kama da mahaifiyarsa?
To, ku gane, akwai maganganu ne guda biyu. Matarka na kama da mahaifiyarka hukuncin daban ne, zahari ma hukuncin ne daban ne. Bari fito mana da abin a fili gala mu fahimce shi. Tabbas za ka iya samun mace na kama da mahaifiyarka, amma wannan mujiradin kamanni ne. Kama a duniya mutane suna kama da juna. Allah Ubangiji ne sai inda ake haɗuwa. Amma hukunci na zahari, shi kuma zahari shine ka ce anti alayya ka zahari ummi. Bari in mata fassara Hausa mai yanci. In na sadu da ke kamar na sadu da mahaifiyata ce. Kuna fahimtar tashbihi? In na sadu da ke kamar me na sadu da mahaifiyata. Wannan kalmar ita muke kira ne zahari. Idan mutum ya furta ta ko ya faɗi kalma da take da irin ma'ana irin wannan, ya danganta ga irin yaren da ya amfani da ita. Ina fata an fahimta. To shine aka ce matar baya halarta ya sadu da ita, amma auren nana. Ina fata an fahimta. Baya saduwa da ita har sai ya yanta baiwa. Idan ya yanta baiwa shikenan. Idan ba shi da baiwa, fa siyamu, na san ba kwa san jin wannan. Eh? Ai ba a san jinta ko? Ka san da an ji magana azumi sai ka ji hankali ya ne ya tashi. To akwai siyamu shaharai ne mutatabi'ai, shi ma dukkan sunan sa min qabali ammi ayyata masa. Kafin ka sadu da ita akwai azumi na watanni guda biyu a jere da za ka yi. Faman lam yastati fa id'amu min sittina miskina. Idan ba za ka iya wannan azumi, to sai ka ci da miskinai guda nawa? 60. Na ji ana dariya kamar ya fi sauƙi. To waɗannan abubuwan guda uku su ne za ka yi kafin ka sadu da wa? Wasu malamai suka ce dukkanin ukun nan sai ka yi, amma misali Ibn Hazm cikin Muhalla yana da wata fatawa tashi ta daban, barin ka muku ita. Shi ya ce ka ɗauko ko siyakin Alƙur'ani da Allah ya kawo tahriru raqaba, sai ya ce min qabla ayyarta masa. Da aka kawo siyamu shaharai na mutatabi an sai aka ce shi ma min qabla an me ayyarta masa. Kenan yan tabaiwa kafin ka sadu da ita, yan tabaiwa kafin ka me ya azumi na watanni guda biyu a jere. Amma idan ba za ka iya wannan ba, sai aka ce fa idamu sittina miskina. Sai ganin cewa idan ya zo gabaci da miskinai guda 60, shi kuma za ka iya saduwa da ita ba tare da kayi ba, amma dai ana banka. Domin ya ce wa ma kana rabbuka ne nasiya, Ubangiji baya mantuwa. Wannan fatawarsa ce. To amma wasu malaman suka ce a'a, ga baki ɗaya waɗannan abubuwan sai ka yi kafin ka sadu da matarka. Wanda kuma ya ce matarsa ta masa kama da wa mahaifiyarsa, kaga ai shi zai fassara muku wani irin kamanni yake nufi. Idan nufin kamanni na ɗabi'u, ina fata an fahimta, ko kuma kamanni na halitta, wannan ba zahari ba ne kwata-kwata. Yana nan tana nan a matsayinta da matarsa. Ina fata an fahimta. Amma in yana nufin fa, yana nufin wallahi shi fa yana nufin fa kamar in ya sadu da ita kamar yana ya sadu da wa mahaifiyarsa ne, to kaga wani abu ne mai zaman mai kansa ya shiga cikin zahari. Allah ya sa mu gani.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana da kuma ba shi damar kaiwa duk inda yake so ya kai kafin Allah ya karɓi rayuwarsa.
Amin, amin.
Ya ce shin ya halatta ka bai wa mijin ‘yarka zakkar
Sosai.
da kai da nufin gyaran zaman auren da tsakaninta da mijinta?
Sosai. Inda ka zo da matsala kenan. Ya halatta ka ba mijin yarka zakar da kai shi ɗin bi ainihi in ya ci da matarsa wani abu ne mai zaman mai kansa, amma bai halatta ka ba yarka zakar mai fidda kai ba, amma za ka iya ba mijin yarka. Ina fata an fahimta. Wannan ya halatta, babu laifi a cikin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma shi zakka ba a ba shi da shi ga 'ya'ya ko iyaye, amma ana ba 'yan uwa, ana ba miji.
Mijin ana ba miji ma, mace ma za ta iya bawa mijinta. Eh, in ta fahimci mijin Allah ya sauke, sai ta bai zakar da kai. Kuma an ta bai zakar da kai, yanzu shi zakar da kai ne a wurinsa. In kuma ya ci da ita, ita kuma ya zama mai abinci ne na sadaka na ci da wannan gare ta. An kenan an yi daidai, yawwa. Da haka duk waɗanda abubuwan babu laifi insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, tambayarsa na shi ne, ya ce mutum yana iya ciyar da matansa a cikin watan Ramadan, amin, ciyar da matarsa a cikin watan Ramadan, shi ma yana da ladan ciyarwa na mai azumi?
Sosai mana, a'a, ai ita matarka ya wuce ladan ciyarwa mai azumi. Ai bayan shi din ma akwai shi din kuma akwai shi. Wato daga cikin wato ciyarwa mai lada a duniya shine abin da zaka ɗauka ka ba matarka. Haka manzon Allah ya faɗa. Wato abin da kake ɗauka ka ba matarka na abinci yana daga cikin ciyarwa mai tsadar gaske wajen lada. Idan matarka aka yi azumi ka ba ta abincin mai azumi ta dafa ta yi buɗe baki, za ka samu komai, ladan ka ci da matarka, ladan kuma ka ci da mai azumi, duk za ka samu ladan. Ita ma ka kwashi nata. Domin ita ma mace duk zamanta a gidan mijinta fa lada ne. Duk zamanta, in ta yi motsi lada ne, in ta zauna lada ne, in ta yi bacci mai lada ne, duk abin da take a gidan mijinta rubuta mata lada ake. Eh, saboda menene? Wa ya zauna da ita a gurin? Shari'a. Wa take yi wa biyayya? Allah. Tunaka duk wannan zaman da take lada take, in ta dafa abinci lada za ta samu, in ta ba da abinci ita ma a waje za ta samu lada. Da haka in mace ta ɗauki kayan abinci ta kai waje aka ci, shi ma za ta ƙara samun mai lada. Kuma idan kayan mijin ta ɗauka an dafa abincin Ramadana ta fitar da shi waje, tana da ladan sadakar Ramadana. Kuma mijinta in ya gamsu da abin da ta yana da lada, in bai gamsu ba yana da bakin ciki, bai da lada, ita kuma tana da lada. Da haka abin da ya fi masa alheri shine me ya gamsu ta an riga ni. Na'am.
Ya ƙara tambaya ce, malam da Allah, menene hukuncin cewa mutum ya yi roƙo sai ya ce ma wanda yake roƙa, wato dan Allah dan annabi ka bani kaza? Ya ce yaya matakin wannan a shari'ance?
Wato akwai abubuwa da zaka tara ana ta yin tambayoyinsu yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. In zaka ba da ansa sau 100, al'umma suna da abin da suka riga suka ginu a kai. Da haka ina ganin wannan a koma makaranta. Don mutum ya je makaranta ya zauna, malamai suka riƙa fito da mai hujjoji na shari'a, kana buɗe littafi kuma kana kallon mai karatun, komai zai fito a fili. Allah mana jagoranci.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Da iyayenka baki ɗaya.
Amin.
Ce dan Allah malam, tambaya a nan shine, ya kamata mutum mai azumi bayan sallar asuba su kwanta da iyalin shi wuri guda har ta sa kanta a kan jikin shi kafin gari ya ida wayewa, amma ba tare da saduwa ba?
Idan ba saurayi ba ne fituk zai iya. Amma wannan samarin da zamanin nan ban da ku, saboda ba za ku iya mallakar kanku ba. Dattijo babu laifi wanda an jima, ko kuma wanda bai da sha'awa mai ƙarfi, ko kuma wanda yake da control akan ne sha'awarsa. Aisha ta ce walakin da hu ya'ani a Rasul sallallahu alaihi wasallam amlaka kulli irbi, yana da control shi over sha'awarsa. Amma ba laifi ba ne dan ka da kai da matarka kun yi azumi kun kwanta ma tare, ko a lokacin azumi ne ma kun kwanta tare, ko jikinta ya taba jikinka, jikinka ma taba jikinta, amma kada kai wani wasa. An gane? Amma fa ka tabbatar fa da sharadi, idan kai ba irin wanda zaka wuce gona da me da iri ba ne. Shi yasa ce da kai banda samari. Samari ƙarfin ku yana da yawa, an gane, kuna da lafiya har yanzu, ita ma tana da nata me lafiyar. To kaga ka tafi masallaci malam kawai ka zauna yafi. Amma akwai wanda shi aka yi wannan ba zai ji komai ba. An gane? Da Allah a ba a hankali, saboda tsoron da ake ji kada a zo a wayi gari kuma dan azumin da muke ɗanyi kuma a ce yanzu azumi ya me ya karye. Kun san malam bakin cikin duniyar nan a ce azumin ka ya me ya karye malam, wallahi abin da ciwo malam, da ciwo sosai. Allah ya sauke.
Amin.
Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, na kasance ina magana da mace amma ba da wani niyya na fasikanci ba. Ya ce amma duk sanda muka ɗan yi magana mai ɗan zurfi, mazi yakan fito.
A kai da Allah kamar shi.
Menene asali? Ya shi.
Eh, mu
Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, tambaya ta nan ita ce, na kasance ina aikata wani laifi kuma ina so na daina, amma ko da na bari kwanaki kaɗan sai na sake komawa, sai na sake koma aikata wannan laifin. Malam, a taimake ni da wasu addu'o'i da nasihohi da zai hana ni wayannan laifuffuka, don gaskiya ina tsoron hukuncin Allah. Na gode.
Wannan kaɗai tuba ne a wurinka, wannan tsoron da kake ji a ranka cewar kana so ka tuba amma kuma shedan na rinjayar ka sai ka koma. Kai dai ka ci gaba da juriya, wata ran za ka yi nasara. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da kai in dai kana ƙoƙarin ne barin abu. Kuma muna roƙa maka Allah, Allah Ubangiji ya sa wannan abin ka bar shi, kuma Allah ya taimaka maka akai kuma ka fi ƙarfin shi, kuma kai ma ka ci gaba da ne juriya, domin babu abin da baka bari. Na faɗa, ka baro cikin mahaifiyarka baka mutu, ka saki nonon mahaifiyarka kuma ka ci gaba da rayuwa. Duk wanda ya san yaro in ya saki nonon mahaifiyarsa ba ƙaramin bala'i ake da shi. To amma abin mamaki yana saki kuma ya ci gaba da rayuwa. To da ka kai ma menene ya rage a duniya da ba za ka iya rabuwa da shi ba? Za ka kai jure ka rabu da shi, ba da shi aka haife ka ba. An gane me nake nufi? Ba da shi aka haife ka ba, kuma haka za ka ci gaba da a jure a bari, kuma muna fatan Allah ya raba ka da wannan bala'i.
Ne ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara malam lafiya da imani. Ce malam, tambayar sa anan shine, shin akan niyyar azumi, shin malam, idan mutum yayi niyyar azumi a rana ta farko ya wadatar ma sauran kwanakin, ko kowanne rana zai dinga niyya?
To a hadisin da ya mallan yubayyiti siyama min al-layl fala siyama lahu ne. A niyya wasu suka ce na farko rana in kai niyya za ka yi kwana 30 shi kenan, amma dai gaskiya min babil aula duk dare kai sabanta niyyar ne azumi. Me sabanta niyyar azumi? Daga lokacin da aka sha ruwa, kai ba ka sha ruwa ba, me a zuciyarka za ka yi azumi me shi ne niyyar, ai ba wani abu ba ne mai zaman kansa. Da haka kada ku ba kanku wahala. Daga lokacin da ka sha ruwa yanzu an shiga cikin dare, to kuma kana da niyyar Allah da gobe za ka yi ne, ko ka ambata ko baka ambata ba. Da haka wannan shine min babil aula, duk ranar duniya za ka sabanta niyyar ka, kana kuma sabanta baka ma san kana yi ba ne. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce dan Allah malam, menene hukuncin mai azumi da yakan sha ƙwaya mai sa bacci har sai lokacin da aka zo shan ruwa yake farkawa? Kuma malam, wannan da gangan yake yi?
Dan ƙwaya ne, dan ƙwaya ne. Haba. Shi ma san ba azumi ba, amma kai azumi ka sha ƙwaya kai ta bacci har dan ƙwaya, eh, wani azumi a kai ba azumi ba, shi ma ƙwaya sha, ƙwaya ya sha. Dole kada mu yi rinka encourage mutane suna shaye-shaye, amma a ce ka sha abu tun asuba har sai me, malam, ka sha ƙwaya ne kawai. Akwai abin da kai dai ba azumi kai. Allah ya sauke. Ka fito ka zo kai sallah azhar, kai asubahi, kai azhar, kai la'asar, kai magariba. An gane me nake nufi? Kai gwagwarmayar azumin nan, ka fito kai sauran dan bacci ya kama ka kai, ba hana ka yin bacci ba. Amma irin wannan ƙwayar a ce tun wancan can, saboda ni ba san komai ba, ni malam. Ina ganin ko ke.